Ce ka ce.
Duk da zarga-zarga gunguman zargin da ake yi wa rundunar sojin ƙasa da 'yan sanda cewa sun amfani da harsashi wa masu zanga-zanga. Sufeto janar na 'yan sandan Najeriya da dai ya duro yana tabbatar da cewa ba su fai amfani da harsashi mai rai akan masu zanga-zanga ba. Har ma a cewa dai sun shirya fara gurfanar da waɗanda suka dafe a zanga-zangar. Da aka ji hafsan sojin ƙasa na yana tabbatar da cewa suna kai gwauro da mari wurin dadimo waɗanda suke yunkurin ganin an yi tangalgaliyan turguɗe mulkin wannan ƙasa. Har ma a cewa sun gano masu ɗaukan nauyi da wuyayen zanga-zanga kuma za su yaba wa aya zaƙinta.
Tuni da aka ji babban sakataren hukumar kare haƙƙin jama'a ta ƙasa Dr. Tony Ojukwu ya bare yana mai faɗawa duniya cewa ana fa ƙara tauye haƙƙin zanga-zangar lumana da 'yan Najeriya ke yi. Kana kuma su kansa 'yan jaridan ma dai ana daƙile musu haƙoƙinsu na faɗin ainihin abin da ke faruwa. Sai dai ta an ji tsohuwar ministan ilimi Obiageli Ezekwesili tana mai ƙara ɗauraye gwamnonin jihohin tarayyar Najeriya da ta ce bai kamata su yi amfani da damar da suke da ita wajen garkame al'umma a gidaje ba. Kana kuma ba su duba ainihin halin da 'yan Najeriya ke ciki ba.
A kasan kasa da hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa ta girke jadawalin kundin rijista masu kada kuri'a na jihohin Edo da Ondo. Da a gefe guda shi aka hango Alinduma ya buga miyara koma bayan da ya rarrafa wurin Gandu da APC. Yana du Allah bizan ta taimaka ta haƙuri ya yi mata kasassaɓa amma dai bai lashe amai ne ba.
A ƙarshe da shi ma an ji tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bare yana mai hasashen irin ƙalubale da matatar man fetur ta Dangote za ta fuskanta tsakaninta da sauran 'yan kasuwa da ke dakon man fetur da iskar gazin zuwa tarayyar Najeriya. Da ya ce kuma wannan yana faruwa ne saboda samun damar da ita matatar Dangoten ta yi daga gwamnatin tarayyar Najeriya don ta ci gaba da tace man fetur ɗin da 'yan Najeriya za su ci gaba da kwankwada don samun sassaucin wahalar da suke ciki. Sai dai shi tuna aka ji gwamna Abba Kabir Yusuf na Kanan Dabo ya ƙara sassautawa al'ummar jihar Kano akan dokar kullen da ya kakaba musu ta tsawon sa'o'i 24 don su ƙara samun walwala da warkajami.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Talata na 3406 tintin. Maganar kai kawo na saba ta juya tansu kan lamirin su kwana da 'yan Najeriya ke gwamnatin shugaba Tinubu na cewa ta gaza a wurin jagoranci. Musamman dai ne daga ƙalubale nan baje-baje a Najeriya su mata ƙauye, amma gwamnatin shugaba Tinubu kiri da musu. Ta ki sanya masassabin sassabin waɗannan matsaloli da suka yi a Najeriya ƙawanya har gashi sun shiga zanga-zanga. Tsohon ɗan majalisar wakilai tarayyar Najeriya Onye Cuta ne Bala yana tabbatar da gwamnatin shugaba Tinubu cewa idan da ƙasashe ne da suka ci gaba fa ya kamata a ce tun wuri yanzu shugaba Tinubu ya ajiye madafi iko shi domin amsa gazawa da kasa wanda ya akan madafi iko. A gefe guda kuwa maganar kai kawo da sabar da juya tallu gudan laban da ake tsakanin ɗan majalisar wakilan Kano Alhassan Ado Doguwa da Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa daidai ya kai ga Doguwan ya fita yana dudduken tabbatarwa da Kofan cewa tun da ya ce yana da bayanan sirri a kai na tofa kawai ya kamata Kofan ya tarwatsa su. Dogon ya ce ba na dukawa wurin rarrafan ba da haƙuri wa Abdulmumin Jibrin ɗin cewa ya ɓoye waɗannan sirrika da yake da su a kaina. Ya fito kawai ya dargwazawa duniya waɗannan sirrika da ya ce yana da su a kaina, in ya so kawai a yi tawar watsiyan tiket 'yan Najeriya su ji menene ke wakana. Su kuwa masu zara zangarniyar zuba zallan zanga-zanga a Fatakwal an hange su ne dai sun doshi gidan minista da babban tare Abuja an ya samu ke. Rahotanni ke nunar da cewa jami'an 'yan sanda sun dinga barazana da ma dai murza ido Da gashin baki wa 'yan zanga-zangar ko za su shiga su wani ta'annati a gidan ya mutum. Amma dai haka 'yan zanga-zangan suka yi ƙawanya tare da buga zanga-zangar su da nuna bore da tutsu. Da dama dai tun ranar farko masu zanga-zanga suka kunyata gwamnati Buhari na jihar Rivers da ya ce musu muna jinjina muku kuma a ƙara haƙuri, za ma mu kawo muku fiye wata da biredin da suka ce ba mu muradi, zanga-zangan mu mai 'yanci ce. Sai dai shi kuwa tsohon gwamna Yahaya Bello na Kogi ne dai aka hange shi yana diran mikiyawa masu kalamirin cewa shi ne ya ɗauki gabare da wuyayen masu zuba zanga-zanga da kyau da cewa tun wuri soji su karɓe mulkin wannan ƙasa. A cewan Yahaya Bello dai, ba ni na karzo man ba, ba ni da alaka da masu ɗaya karancewa soji su dafe mulkin ƙasar nan. A daka tun wuri, a cewan mai magana da yawun ofishin watsa labarai na Yahaya Bello, Ohiyar Michael. A tsame Yahaya Bello daga wannan zarga gunguman zargi domin da ba shi ya karzo ba. Daga can zauren majalisar tare ƙasar nan kuwa, 'ya'yan yankin kudu maso gabashi da ke majalisar na dai suka tattara. Suna faɗi wa Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya cewa ga ƙorafi gingime mai sun dire a gaban shi. Musamman ma dai yadda aka wayi gari yankin kudu maso yammacin Najeriya an kirkiro wani tambari na cewa al'ummar Ibo dole dole su bar yankin kudu maso yammacin wannan ƙasa. 'Yan majalisar na kudu maso gabashi ƙarƙashin Sanata Enyinnaya Abaribe da ma dai Honorable Igariwey Iduma Enwo sun tabbatar da Sufeto Janar na Najeriya cewa wannan abu da aka kirkiro fa ya fara tasiri, kuma ma zai tabbatar ne a ranar 20 zuwa 30 ga watan Agusta. A daka tun wuri ya kamata Sufeto Janar na Najeriya ya shigo ciki ya yi dukkanin mai yiwuwa wurin kare lafiya da dukiyar al'ummar Iban da ke zaune a yankin kudu maso yammacin wannan ƙasa.
Yayin da ita kuwa hukumar kwastam ta tarayyar Najeriya tana mai ƙara tabbatar da masu zanga-zanga ne cewa za a yi matuƙar rage farashin abinci ya ƙara sauka nan ba da daɗewa ba. Shugaban hukumar kwastam ta tarayyar Najeriya Bashir Adeniyi ne aka ji bulla yana mai tabbatar da hakan a helkwatar tsaro da ke birnin Abuja. Wanda har ma aka ji shugaban hukumar kwastam ɗin ta tarayyar Najeriya yana mai ƙara shaida manema labarai cewa tuni ma dai wasu kayayyakin abincin da aka bayar da dama a shigo da su zuwa ƙasa Najeriya sun riga sun iso wannan ƙasa, kuma za su share fagen sauke dukkan wani farashi da zai kare sharewa 'yan Najeriya halin da suke ciki. Daga nan ne kuma sai aka ji shugaban hukumar kwastam ɗin ta tarayyar Najeriya yana kuma ƙara share tabbacin tababar cewa kuma ma dai dukkanin waɗancan kayayyakin abinci da aka iso da su zuwa ƙasa Najeriya za su wuce ne kai tsaye ba tare da an biya musu dukkanin wani kuɗin haraji ba. A ƙarshe ne kuma aka je na mai karaciya dama dai an dai shirya wancan zanga-zanga ne akan abubuwa da dama, kuma babban abin ma dai shine na yadda za a kawo ƙarshen yunwar da ake ciki a wannan ƙasa. To tun da kuwa haka ne, a yanzu haka dai an riga an shigo da kayayyakin abinci da ya ce kuma za su yi amfani wajen tabbatar da cewa an ƙara samun sauƙi.
Da Najeriya da ya hangi hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa tana hidin cewa wai Najeriyawa su ƙara hankuri, farashin kayayyakin masarufi zai sauka nan ba da jimawa ba ce a yi. Ku ji iya yi aikin ku ne sanin tashin farashi ko kuwa saukan shi. Ko dai kawai irin tsarin Najeriyawa ne da ana aiki ba a san aikin ba. Hana fasa ƙwauri aka ce ku yi, shigowa da fita Najeriyar Najeriyawa ba cewa aka yi ko a hukuma na ƙayyade farashin kayayyakin masarufi ba. Amma ɗan Najeriya ce haka Najeriyar Najeriya ake gungura ta. Duk wanda ya samu dama gaban manema labarai kawai sai ya yi shigege tsallake kadada ya fada iyaka na wata hukumar da ya kamata ce ita ta yi irin wannan bayani. Amma ma ɗan Najeriya ya ce ko gwamnatin shugaba Tinubu ɗungurungun ba ta da hukumar ƙayyade farashin kayayyakin masarufi, barai ko hukumar hana fasa ƙori. Amma ɗan Najeriya ya ce da yawa wani bin rashin aikin yi kaza irin waɗannan to gaɗa-gaɗa da tsallake iyaka. Amma ma ba wannan ban ji ɗan Najeriya, su Najeriyawa ba wannan ke gabansu ba. Magana ce ta hali da yanayi da ake ciki. A dai ta ma shugaba Tinubu har kafa tana ci gaba da jagwal. Najeriya ɗaga kara suke cewa tukunya ta yi zaman dirshan a kansu. Sai nishi suke da Numfashi sama-sama. Ko dai a basu ziya ni an gogo a ci gaba da ganin zanga-zanga. Ehe, in ji ɗan Najeriya.
Tusire can kuwa tuni shi aka ji babban sakataren hukumar da ke kare haƙƙin jama'a ta ƙasa, Dr. Tony Ojukwu, ya bare na mai faɗawa duniya cewa ana fa ƙara tauye haƙƙin zanga-zangar lumana. Kana kuma su kan mare 'yan jaridan da ke bayyana irin abubuwan da ke faruwa ana ta ƙara daƙile musu dukkanin wasu haƙoƙi na faɗin ainihin abubuwan da ke faruwa a dukkanin sassan wannan ƙasa. Babban sakatare na hukumar kare haƙƙin bil'adaman ta tare Najeriya, Dr. Tony Ojukwu, ya bare na mai tabbatarwa da duniya hakan ne biyo bayan irin ganin abubuwan da ke faruwa a sassa daban-daban na tare Najeriya lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da gudanar da zanga-zangar lumanar na nuna rashin amincewarsu da rashin shugabanci na gari na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Da aka hangi a wasu jihohi da dama jami'an tsaro suna mai sa ƙarfin tuwo wajen tabbatar da tura al'umma zuwa gidajensu don daƙile ayyukan fashe-fashe da kone-kone da masu zanga-zangar ke gudanarwa a biranen jihohin tare Najeriya, wanda hakan ne ya soki zuciyar babban sakataren hukumar da ke kare haƙƙin bil'adaman ta tare Najeriya, Dr. Tony da ya bara yana mai ƙara tabbatarwa da duniya cewa irin ƙarfin tuwon da jami'an tsaro a tare Najeriya ke sawa al'umma a jihohin tare Najeriya da babban birnin tarayya Abuja wata alama ce ta cewa gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma su kansu gwamnonin tarayyar Najeriya da ya ce karare ta bayyana a fili ana ƙara daƙilewa al'umma masu zanga-zangar 'yancin su da kuma hana su faɗin albarkacin bakin su, da ya ce su kansu 'yan jarida da suke da damar da za su bayyana wa al'umma halin da ake ciki a wannan ƙasa, wanda kuma ya ce wannan abu ne da ya saɓa wa dukkanin wata tsarin doka. Dr. Tony Ojukwu ya ƙara da cewa a baya-bayan nan dai masu zanga-zangar da 'yan jaridan suna fuskantar matsaloli wajen saka musu ƙarfin tuwo da jami'an tsaro ke yi a sassa daban-daban, wanda ya ce hakan da ya ƙarara ta nuna cewa take haƙƙin ɗan adam ne, wanda har ma aka ji cikin wata sanarwa da aka sakar wa manema labarai ta hannun Mr. Obinna Owanko ne, daraktan kula da harkoki da hulɗa da jama'a na ƙasashen waje, fitar yana mai ƙara da cewa shugaban hukumar ta kare haƙƙin bil'adama a tarayyar Najeriya ya ce 'yan Najeriya na da 'yanci da za su tabbatar da gudanar da zanga-zanga ta lumana domin ƙara tabbatar da gwamnatin tarayyar Najeriya irin halin da suke ciki, wanda ya ce kuma ma dai a cikin kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya akwai waccan dama da dukkanin ɗan ƙasa ke da ita. Saboda haka bai dace a ce gwamnatocin tarayyar Najeriya suna amfani da ƙarfin tuwo da jami'an tsaro jan ganin cewa sun tilastawa 'yan Najeriya zama a gida ba. Sai dai shi tuna aka ji gwamna Abba Kabir Yusuf ɗan da ya riga ya saka ƙarfin tuwo wajen tabbatar da al'ummar jihar Kano sun ci gaba da kasancewa a gidajensu na tsawon sa'o'i 24. Wallahi aka ji yana mai ba da sanarwar cewa ya sake sassautawa al'ummar jihar Kano daban doka daga ƙarfe 6 na safiya zuwa ƙarfe 6 na yamma. Dama dai tun da farko gwamna Abba Kabir Yusuf ɗan na Kanon Dabo da ya kakaba dokar hana fita na tsawon sa'o'i 24, an ji ya sassauta dokar daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 na rana, wanda kuma biyo bayan sassaucin da ne da kuma irin ganin yadda al'ummar jihar Kano Daban suke tafiya sau da kafa wajen gudanar da al'amuran su ba tare da tayar da hargitsi ba, ya sanya gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin Kanon Dabo aka ji cikin wata sanarwa da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Dabo Salman Dogo ya sanya hannu kuma kana yarba manema labarai, inda yake mai ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano Dabo cewa majalisar tsaro ta jihar Kano Dabo ta riga ta yi wani taro da ta tattauna da dukkanin masu ruwa da tsaki, wanda gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranta a gidan gwamnatin jihar Kano Dabo, da ya sanya aka ji kwamishinan 'yan sandan ya bare na mai faɗin cewa bayan dogon nazari na tsanaki game da halin da ake ciki a faɗin jihar Kano Dabo game da irin abubuwan da suka faru biyo bayan gudanar da waccan zanga-zanga ta lumana da ya sanya aka samu yamutsin da har gwamnatin ta saka waccan doka. To yanzu haka dai gwamnatin ta riga ta gano cewa kuma an ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali a dukkanin ilahirin sassa daban-daban na jihar Kano Dabo, ya sanya ta ɗauki matakin ƙara sassauta waccan doka domin al'ummar jihar Kano Dabo su ci gaba da gudanar da warkajami. Sai dai kuma a can jihar Bauchi, biyo bayan samun damar gudanar da warkajamin ne ya sanya aka ji gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchin ya kakaba dokar hana shiga na tsawon sa'o'i 24 a karamar hukumar Katagum biyo bayan samun ta'azzarar yamutsi da aka samu a lokacin gudanar da zanga-zangar, da ya sanya aka ji gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchin ya ce matakin ya biyo baya ne na irin tashe-tashen hankulan da aka hanga sun fara kamari da suka haifar da barna na dukiyoyin jama'a da sata da kuma cin zarafin jama'a, da ya ce hakan ne ta sanya gwamnatin jihar ta kakaba waccan doka. Umarnin gwamnan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Ibrahim Muhammad Kashim ya rabawa manema labarai, inda take mai ƙara tabbatarwa da al'umma cewa gwamna Bala Muhammad ɗin ya umarci dukkanin hukumomin tsaro da su gaggauta ɗaukan matakin shawo kan lamarin matasa da kuma al'umma da suke tayar da yamutsi a lokacin gudanar da zanga-zanga.
Game da kamowa da kuma gurfanar da dukkanin waɗanda suke da hannu cikin tashin tashinar da ya ce ba za a ƙyale su ba, dole ne a gurfanar da su a gaban kuliya ta sabo.
To sai dai daga bubbugar jawabai da hafsan sojin ƙasa nan ya yi wa manema labarai na barbaje bajen hali da yanayi da rundunar sojin ƙasa nan take kallon zanga-zangar da ke wakana. Christopher Musa da ya daddale bayanai ne da ya na tabbatar da cewa muna nan muna bibiyan masu yunkurin kira-kiran cewa ya dai kamata a turguɗe mulkin ƙasar nan kurum, domin dai suna neman jawo kasasaba da sakina dafawa tabbatar da zaman lafiya da muke ƙoƙarin samar da shi ne a Najeriya. Tuni ma dai aka ji hafsan sojin yana tabbatar da cewa muna nan muna bimbini na bibiyan waɗanda ke fafutuka na ɗaukan ɗawainiya da wuya yana masu zanga-zanga da ke gudanar zanga-zangar. Daga shan kashe dai za su yaba wa aya zaƙinta, kuma za mu tabbatar da ganin cewa an gurfanar da su. A coci dai muna da masu ɗaukan nauyi da wuyayen zanga-zanga da ƙasashen ƙetare. Muna kuma kallon su, muna ci gaba da kwakwa da kulafucin kwakulo mai kewa kana. Ku a gefe guda shi Sifeto Janar na 'yan sandan Najeriya daidai ya ɓule na tabbatar da cewa kar dai a yi mana sharri, kar a haɗa mu da 'yan Najeriya, ba mu yi amfani da harsashi akan masu zanga-zangar da ke ci gaba da zanga-zanga a wannan ƙasa ba. Kayo dai Egbetokun ya ce ba mu yi amfani da harsashi mai rai akan masu zanga-zanga ba, illa kawai barazanar da muka rinka yau masu zanga-zangar. Amma dai ko mu rundunar 'yan sanda ko soji, babu wanda ya amfani da harsashi mai rai akan 'yan zanga-zanga. Duk da cewa mun samu wasu rahotanni na yadda aka jikkata wasu jami'anmu, amma dai rahotanni da ake yaɗa cewa mun yi amfani da harsashi akan masu zanga-zanga ƙarya ce tsagwaranta. Tun ma dai aka ji Egbetokun ɗin dai yana ƙarin hasken cewa tun muka riga muka tattara dukkanin bayanai na gurfanar da waɗanda muka dafe su a sanadiyar zanga-zangar nan, domin gurfanar su gaban kuliya manta sabon da za su amsa tuhume-tuhume da za mu zarga musu.
Tusire ta an ji tsohuwar ministar ilimi Obiageli Ezekwesili tana mai ƙara tabbatar da duniya ne cewa shugaba Bola Ahmad Tinubu suna fa amfani da damar da bata kamata ba wajen dakilewa masu zanga-zanga dukkanin wata dama da za su gudanar da zanga-zangar su. Jawabin hakan na tsohuwar ministan ilimin Obiageli Ezekwesili na zuwa ne a daidai lokacin da ta fita aka gudanar da zanga-zanga na adawa da rashin shugabanci na gari na gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu a wannan rana, inda take mai ƙara cewa bai kamata a ce gwamnonin tarayyar Najeriya su riƙa yin amfani da dama wajen kitsa dukkanin wani rudani da zai ba su dama wajen barazana da kuma garkame al'ummar da ke jihohi don kada su samu damar fitowa su gudanar da zanga-zangar su, wanda har ma aka hangi cikin wani sako da ta wallafa a shafin ta na Twitter da ya koma X a yanzu. Tsohuwar ministan tana mai shaidawa shugaba Bola Ahmad Tinubu da sauran gwamnonin tarayyar Najeriya game da sauran shugabannin siyasa da 'yan majalisu cewa har yanzu dai suna da sauran 'yar damar da ya kamata a ce sun yi amfani da ita wajen gaggauta magance matsaloli da kuma abubuwan da 'yan Najeriya ke da buƙata da ya sanya suke zari zugar fita kan titin domin nuna rashin amincewarsu da matakin Najeriya take ciki. Ezekwesili ta ƙara da cewa a gaskiyar magana dai bata ga dalilin da zai sa 'yan Najeriya da suka fito suna faɗa gwamnatin tarayyar Najeriya irin damuwarsu, a ce kuma gwamnonin tarayyar Najeriya da shugaban ƙasan sun kasa fitowa su saurari matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta, inda ta ƙara cewa idan dai da gaske ne gwamnatin tarayyar Najeriya da sauran gwamnonin tarayyar Najeriya sun damu da halin da 'yan ƙasa ke ciki, to gaskiyar magana dai fitowa za su yi kawai su karɓi korafe-korafen da 'yan Najeriya suka zo musu da shi, ba wai su koma suna ɓuya a gidajen gwamnati ba, kana kuma suna amfani da ƙarfin tuwo ta hanyar jami'an tsaro wajen kora al'ummar Najeriya da suka fito kan titina suna gudanar da zanga-zangar da nuna cewa su koma gida. Tana mai ƙara cewa irin wannan mataki da gwamnatocin tarayyar Najeriya suke ɗauka na ƙarfin tuwo a kan masu zanga-zangar ne ke ƙara tunzura zukatan masu zanga-zangar da suke ta ƙara ɓallowa. Saboda haka ne ma aka ji tana mai ƙara cewa akwai buƙatar gwamnatocin tarayyar Najeriya su ɗauki matakin gaggawa na aiwatar da abubuwan da 'yan Najeriya ke da buƙata da zai sa su samu sassauci a zukata. To sai dai kuma sassaucin da ake sa ran cewa 'yan Najeriya za su samu a ɓangaren man fetur biyo bayan ɗaukan matakin da gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu ta yi na baiwa matatar man fetur ta Dangote damar sayan ɗanyen man fetur ɗin a Najeriya akan naira Najeriya, ya sanya aka ji shi tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo yana mai ƙara faɗawa duniya cewa matatar man fetur da iskar gas ɗin ta Dangote ba fa za ta samu sassauci ba a dukkanin al'amuranta na tace man Fetur da iskar gas ɗin a tarayyar Najeriya. Saboda dai 'ya'yan ƙungiyar nan na masu dakon man fetur a tarayyar Najeriya da suke cin karensu babu babbaka sun zuba idanu, suna ganin cewa akwai wata dama da gajiya da matatar man fetur ɗin ta Dangoten za ta samu a tarayyar Najeriya, ya sanya a kullum kwanan duniya suke ci gaba da kai suka da sara ta hanyar tabbatar da 'yan Najeriya cewa matatar man fetur ɗin ta Dangote, man fetur ɗin da ke tacewa ba shi da inganci, wanda aka ji tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa a gaskiyar magana dai, idan dai matatar man fetur ɗin ta Dangoten ta samu nasara wajen tabbatar da duniya ingancin man fetur ɗin da iskar gas ɗin da take tacewa, to akwai yiwuwar cewa 'yan Najeriya da kuma sauran ƙasashen ƙetare za su amfana ta hanyar samun isasshen man fetur da kuma 'yan silalla, inda yake mai ƙara cewa kuma ma dai za a ƙara samun masu zuba jari a ƙasa Najeriya. Sai dai kuma ya ce dukkanin waɗannan abubuwan da za su faru ne idan dai har ita kanta matatar ta Dangote ta samu cikakken zarafin samun damar tace man fetur da iskar gas ɗin a Najeriya. Saboda dai ya riga ya hango cewa akwai takura da suka da take fuskanta daga shugabannin ƙungiyar nan masu zaman kansu da ke dakon man fetur ɗin zuwa Najeriya, da ya ce sun riga sun hango cewa matatar man fetur ɗin ta Dangote za ta mamaye dukkanin wata dama da suke samu wajen sayarwa da al'ummar Najeriya man fetur da har ya sanya ake samun karanci, wanda ya ce kuma hakan ne ya sanya suka fara suka da cikwikwiya na matatar man fetur ɗin ta Dangote don ganin cewa ko kaɗan bata samu nasarar kai ga gaci ba.
To sai dai daga ci gaba da atisayen da hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa take na tabbatar da zaɓe a jihohin Edo da Ondo ya gudana lami laƙau, Farfesa Mahmud Yakubu na hukumar shirya zaɓen shi ne ya fita a talata nan yana daddalle ta cewa maganar kundin rijistar masu kada ƙuri'a na jihohin biyu sun riga sun kammalu, kuma mun riga mun girke su, sabili da haka ya kamata dukkanin jam'iyyu su je su duba wannan kundaye, domin da ya kamar jihar Edo tana da kundin masu rijista mutum 2,629,000 da mutum 25 rakin. Sai jihar Ondo da ke da al'umma da suka yi rijista mutum 2,053,000 da mutum 61. Kwamishinan ilmantarwa da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a Sam Olumekun ya ce cikin wannan jadawali da waɗannan alƙalin ma dai akwai ɗalibai mutum 868,764 daga jihar Edo. Asalin da can ma jihar Ondo akwai ɗalibai 694,938. Ƙididdiga hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasar da ya ci gaba da tabbatar da cewa jadawalin ya ƙunshi maza 1,370,061 da mata 1,258,964 daga kundin rijistar jihar Edo kenan. A jihar Ondo ma dai kundin rijistar na nuna da cewa akwai maza 1,034,000 da ƙwaya shida rakin. Sai mata da suka yi rijistar 1,034,964. A gefe guda kuwa can sakatariyar jam'iyyar APC na dai ya yi aune da Sanata Ali Ndume ya ja tawaga wurin Abdullahi Umar Ganduje domin gaggaɓe kalaman da a bayan da ya ce ya je sakatariyar ne domin ya nemi afuwa da gurfana gaban jam'iyyar APC da madai shugabanta Abdullahi Umar Gandujen cewa jam'iyyar ta ya kuri ta yafe mai kasassaɓa da ya buga mata. Sai dai an ji Alin Duman yana tabbatar da cewa har yanzu dai ina kan baka na akan abin da na faɗa na cewa na yi shi ne sabili da kishin ƙasa. Amma dai Alin Duman ya kwashe sa'o'i 2 yana gani da 'yan kwamitin tuntuɓa na jam'iyyar APC. Da kashen kashe da ya ce na zo domin tattaunawa ne irin na iyalai guda. Domin dai ya kamata ku gane ma dai Abdullahi Umar Ganduje ba kawai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ba ne, a'a, uba yake gare ni. Ko da aka tambayi Sanata Ali Ndume cewa zai roƙi yafiya da afuwan shugaban ƙasa da shugaban majalisar dattijai, ya ce shugaban ƙasa ko shugaban majalisar dattijai ba shi cikin wannan harƙalla. Ban kuma ci zarafin shugaban ƙasa ba, ban ce wani abu akan jam'iyya ba. Tuni dai aka ji Abdullahi Umar Ganduje yana tabbatar da cewa mun gamsu da neman yafiya da Sanata Ali Ndume yayi. Haka zalika mun ɗauka matsala ce ta cikin gida kuma mun tattauna mun ɗinke ta. To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura da saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto in waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa daga dattijo Umar mai fengo shika, don Allah gwamnatin tarayya kada ki yarda a ci gaba da wannan zanga-zanga, ki taimaka ki mayar da tallafin man fetur kowa ya huta. Saƙonmu na gaba ko ya ce, Allah sarki Shehu Yunusa Fambeguwa, Har na fara tausaya maka domin dai ka ci taliyar ƙarshe. Sako daga Rabilu Yahaya Kubau. Mai wannan sako kuwa cewa ya salama an ce ka ce, wai gwamnan Kano ya kake so mutane su yi ne? Suna so su fita su nemo wa yaransu abinci, kai kuma ka garkame su. Sakon Maman Zara Lokoro. Sa'idu Sani kafinta unguwar Kanawa Kudan kuwa ya ce Allah ka kawo mana mafita game da zanga-zanga a ƙasar nan. Yayin da Siraja Hayin Gada Nasaru ya ce masu zanga-zanga ai ku kuka sayar da 'yancinku a taliya. Yayin da mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce ku miƙa mana godiya ta ga shugabannin jam'iyyar PDP na gundumar Dutsen Wai domin da sun gudanar da zaɓen shugabannin Sulami lafiya. Sakon Sadam Tela mai shayi, to kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki kamar fiko ne kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da siya kamar fiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talatan nan kwanaki sun dawo 1,025 kacagal. A yi ban kwana da kujeri idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su kamar fiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar nan sanda ke faɗaɗa akan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa da ke dafa ɗumarin kwarmati da zaren zangarganiyar zagir-zagir amana na hauro biyawa. Don shugaba Zurwaje Bolantina waye tausayi ga jijjiɓe talabcin tallafar ɗaurin mayin jani ina reto da tsada ragin cimaka da kul'ayi ya yi surukutu irin na shugaba keke da keke. Take hauro biya a hankure da jimre kutubo na tabawa rima da karfan na haurora da tsada ragin kul'ayi gyaran yangyar ta yi da kanuka mace hauro biyawa ake. Akwai warsa wasa yau da sa'ida a ƙarshen kaji darti bace yake hauro biyawa da suke dab da malgaila za su iske dubun bibiya da dadishirin bakwai ba har su mai shigifa na ƙurƙa'un su shige. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yarkan shirye-shiryen na an ce ka ce sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.